Yau 'yan uwa, kamar yadda kuke gani nan, za ku ga payment ne wanda ya shigo daga mutanen da suka yi rijista a ƙarƙashi na. Nan duk shine, gashi nan kuna gani, payment, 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 payment da yawa, ga sunan da yawa. So bari mu koma ainihin nuna muku inda balance ɗinmu yake. Mu shiga add money. Yawa, kamar yadda kuke gani, gashi nan earnings mu. Bari mu shige shi ku gansa. Yau gashi nan, ga wasu ma suna waiting 21,115. Ga nan wasu 150 ma suna waiting. Bari mu shige ainihin inda balance ɗin yake ku ga mutanen da na kawo. Yau wayannan su ne mutanen da na kawo guda 219. Ga sunan, ga kuɗin da na samu. Ga nan mutanen nan, wayannan duk su ne mutanen da na samu. Wayannan duk su ne mutanen da na samu.
Nan mutanen da kuke gani, na bi ta wata hanya ne wanda dabara ne wanda ba kowa ne sa wannan hanyar ba. Saboda haka ka tsaya ka kalli wannan bidiyon tun daga farko har ƙarshe. Ko da a ce ka yi rijistan wannan website ɗin, ka tsaya ka kalla, domin baka san irin dabaran hacking ɗin da na yi na bi nake samu wa'annan mutanen cikin sauƙi ba. Kai ma za ka iya sa a cikin kwana kaɗan, a cikin kwana ɗaya man kana so za ka iya yi, saboda a kowane mutum ɗaya suna biyan ₦250 ne. To ni ka ga na kawo kusan mutane 200 da kusan 19. Ka gani kuɗin aka haɗa shi ne kusan 20,000 da wani abu. To kai ma kuma za ka iya yi wannan abun kamar yadda ni ma na yi. Saboda haka kana buƙatan abubuwan nan da zan faɗa kamun ka shiga cikin bidiyon nan. Abu na farko shine ka kalli bidiyon nan tun daga farko har ƙarshe, sannan in kai sabon zuwa ne, kai mana subscribing. Abu na biyu kuma shine za mu nuna muku yadda ake rijista. Abu na uku kuma za mu nuna muku wasu hanyoyi guda biyu wanda dabarar da za ka bi ka yi samu waɗannan mutanen cikin sauƙi ba tare da ka sha wahala ba. Ku biyo mu, bari mu shiga step 1. Ka tabbatar ka yi step 1, bari mu shiga step 2. Yau kuwa da zaran ka taɓa link ɗin, da zaran ka taɓa link ɗin, wannan website ɗin zai kawo ka. Gashi nan an rubuta "A Work Money for You". Ka yi rijista, za su baka 300 yanzu yanzu. Abin da za ka yi shine za ka zo nan wurin, ga nan wurin da aka rubuta mobile number, sai ka saka phone number ka a nan wurin, phone number ka. Bayan ka saka phone number ka, sai ka zo ka danna wannan abun, "Claim Award Money". Yau daga nan gashi nan ya nuno "Successfully claim". Ka riga da ka danna kenan. Sai ka dubo ƙasa, ga nan wurin da aka rubuta "Download and open". Sai ka zo ka danna wurin da aka rubuta "Download and open" ɗin nan. Daga nan zai taking ɗinka zuwa Play Store. To gashi nan ya riga ya kawo ni ma, ya nuna cewa ma ina da shi, ya nuna cewa ina da shi ma. To bari danna update kawai. Da zaran ka danna shi ya gama downloading, gashi nan ya nuna mana open a nan wurin. Sai mu zo mu danna inda aka rubuta open ɗin nan. Gashi nan application din ya buɗe. To yanzu a nan wurin in kun duba, gashi na ya kawo mu cikin website din. Gashi na nuna mana a nan wurin, ya nuna mana a nan wurin mu yi rijista. Gashi nan a nan wurin, sai ka zo ka danna sign up. Da zaran ya nuno ka wannan page din, gashi nan a nan sun nuno maka sign up. A nan wurin sai aka ce first name, nan zaka saka sunanka. Nan na biyu kuma aka ce last name, zaka saka sunan babanka. Nan na uku shine wurin date of birth ne, zaka saka lokacin da aka haife ka. Sannan zaka zo nan na ƙasan nan kuma zaka zo ka saka number wayanka. Da zaran ka saka number wayanka, ga nan wurin nan dan wurin wani rubutu a nan wurin an rubuta "Send SMS", sai ka zo ka danna send SMS. Gashi nan ya nuna cewa SMS za a turo zuwa number wayan da ka sa, za a turo SMS. Bari mu jira zuwan shi. Yau kuwa da zaran ka saka confirmation code, daga nan zai ɗauke ka, zai nuno ka wun da zaka zaɓi password ɗinka da zaka saka. Daga ka zaɓi password guda huɗu, daga ka sa su, daga nan zai shigo maka cikin ainihin application. Daga nan ka sa, za su nuna maka sun baka kyautan 250 a lokacin.
Kuma idan kana so, za ka iya withdraw ɗinsu, ka cire su zuwa account ɗinka direct. Bari mu nuna muku shi ku gani. Kun gani, ga nan 250 ɗin nan, ga sunan sun shigo direct. Kuma idan kana so, ga suna sun shigo, har na yi withdraw ɗin wani abu, har na sayi wani abu da shi. Sannan daga nan shikenan, ka gama registration ɗin wannan website ɗin. Yanzu abin da za ka yi shine za mu shiga step na uku, shine yadda za ka yi ka samu kuɗi da wannan application ɗin. Akwai dabarun da ake yi, zan nuna muku dabarun yanzu, za mu shige su. Abin da za ka yi shine za ka kwafi link ɗin wannan bidiyon ne, wannan bidiyon da kake kallo, ga nan nan ka ga rubuta share, sai ka danna, sai ka kwafi link ɗin, sai ka taho cikin WhatsApp. Daga ka shigo cikin WhatsApp ɗinka, to yanzu abin da za ka yi shine, bayan ka kwafi link ɗin wannan bidiyon da kake kallo, zan gaya maka dalilin da yasa za ka kwafe shi. Sai ka zo ka yi haka, ka paste link ɗin bidiyon. Bayan ka paste link ɗin wannan bidiyon, sai ka tura zuwa abokinka. Sannan sai ka zo ƙasa, sai ka ce, "Kalli yadda ake samun kuɗi." To yanzu abin da za ka yi shine, bayan nan sai ka ƙara komawa zuwa website ɗinka. Misali, sai ka koma, sai ƙara koma zuwa wancan PalmPay. Yanzu mun dawo wurin PalmPay. Abin da za ka yi a PalmPay shine, ga nan wurin da aka rubuta "More", gashi nan "More" a nan wurin, sai ka shige shi. Bayan ka shige shi, sai ka zo nan wurin, ga nan inda aka rubuta "Awaf Money", sai ka shiga. Daga ka shiga, sai ka zo wurin, gashi nan da aka rubuta "Give and Earn" ɗin nan, sai ka shige shi shi ma. Sai ka zo nan wurin, gashi nan inda aka rubuta "Share link", sai ka taba wurin, sai ka danna copy. Bayan ka danna copy link din, sai ka koma, sai ka dawo cikin WhatsApp ɗinka. Bayan ka gaya ma abokin na kai, ka ce masa, "Kalli yadda ake samun kuɗi," ka ce masa, "Ga link ɗina, ga link ta ciki." Bayan ka sa masa link ɗinsa, ka ce ya rijista fa ta link ɗinka fa. Abin da za ka yi kenan. Wannan shine hanya ta farko, hanya mai sauƙi. Akwai kuma hanyar da ita proof ne, sai ka tura. Dalilin da ya sa ka tura wannan bidiyon da kake kallo ɗin, saboda shi abokin naka ya kalla fa cewa da gaske ne fa ana samun kuɗi a wannan application ɗin. Idan ya kalla, to sai ka ce, "Amma na fa yi rijista ta link ɗinka, ga link ɗinka nan." Bayan ka tura masa, ka ce, "Rijista ta link ɗina." Haka za ka rinƙa yi ma mutane, ka rinƙa tuttura musu. Wannan ita ce hanya mai sauƙi, hanya ta farko kenan. Hanya ta biyu kuma ita ce, za ka fara kwafan nomban abokinka ne tukuna. Kai za ka masa rijistan, kai ne za ka masa rijistan tukunna. Yanzu a misali a ce wannan shine abokina, na zo na shiga nan wurin. Idan na zo na ɗauki nomban wayansa, sai na koma cikin PalmPay ɗina. Da zarar na zo wurin PalmPay ɗina, sai na zo ga nan wurin da aka rubuta "Share link", sai na kwafi link ɗina na PalmPay, sai na koma Chrome, sai na zo Chrome, Google Chrome, sai na yi pasting ɗin link ɗin. Ku tsaya da Allah ku ga abin da zan yi. Bayan na paste link ɗin, ku lura da cewa kun ga nan rubutu ne mai yawa a nan wurin. To abin da zan yi shine, daga ɗan iya nan wurin kawai nake son link ɗin, zan goge duk wani abin da ya biyo baya. Gashi nan na goge shi duka, ina gogewa. To yanzu abin da zan yi shine, sai na danna enter. Da zaran ya buɗe, to abin da za ka yi shine, ga nan wurin da aka rubuta "Claim Awaf Money", sai ka zo ka danna shi, sai ka ɗauko namban wayan Numban wayan abokin nakan a nan wurin, sai ka zo ka rubuta. Misali yanzu a ce wannan ne numban abokina. Idan na danna, zan zo danna "Claim above money". Misali, idan na danna fa na masa rijista ne. Yanzu wannan number na sa ta ne. Daga ka danna, yanzu kai ka masa rijista. Yanzu yayi ya zama na cewa kamar a ƙarƙashin kai rijista. To kai abin da za ka yi daga nan shine sai ka koma wurin WhatsApp ɗin abokin naka na number nashin da ka ɗauko ɗin, sai ka zo sai ka ɗauko link ɗin wannan bidiyon, sai ka saka ka tura masa. Yanzu misali, gashi na ɗauko link ɗin wannan bidiyon, misali, sai na tura mai. Bayan na tura masa, sai na ce masa, "A kalli yadda ake samun kuɗi." Sai ka ce masa, "Kalli yadda ake samun kuɗi." Bayan ka gama rubuta masa, sai ka tura mai, sai ka ce masa ga application ɗin, ya danna ya downloading, sai ya rijista. Za ku kalli, ku tsaya ku ga yadda zan tura masa application ɗin. Dan ce masa ga application ɗin. Yanzu abin da zan yi shine zan zo na shiga file manager. Zan zo na shiga file manager, zan turo masa application ɗin PalmPay. Yau ga nan na shigo cikin file manager na, ga nan PalmPay nan. Sai na zo in danna wannan ɗan arrow da ya ƙasan nan, ga nan inda aka rubuta "Share" a nan. Yanzu zan danna shi, sai na shiga WhatsApp ɗina. Daga nan gashi nan zai kawo ka wurin mutumin ɗin da ka tura masa, da ka tura mai wannan bidiyo da kake kallon. Yanzu in ya kalla zai gane cewa ana samun kuɗi daga sai shi ma zai ƙoƙarin yin rijista. Sai ka ce, sai ka danna shi. Sai ka ce mai ga application ɗin, ya danna ya downloading, ya danna ya downloading. To duk wanda kamawa haka, wannan na biyun, wannan hanya ta biyu ma ita tafi garanti. Yanzu duk wanda kama haka, shi yanzu haka ka tura masa PalmPay, dama ka riga da kayi wancan abu na farko, ka riga da ka masa rijista. Shi yanzu ya shiga kawai daga ya resa, to kai a ƙarƙashin ka kawai zai zo, zai zama na cewa wancan 250 ɗin da ake bayarwa ɗin kai ne za a bawa. Wannan ita ce hanya ta biyu, ku tuna, ita ce hanya ta biyu. Wannan kuma ita ce hanya ta farko. Za ka tura ma mutum link ɗin bidiyon ya gane cewa wannan shi abokinka ne ya kamata kama haka, ko kuma kama abokinka ne wanda ya kace masa ya rijista ta link ɗinka ya kalla, amma da gaske ne. Sai ka tura masa link ɗinka, ka ce ga link ɗinka ne ya rijista. To wannan ita ce hanya ta farko. Hanya ta biyu kuma ga ta nan. Za ka ɗauki namban mutum ne, ka ɗauki link ɗinka, ka je ka fara mai rijista tukunna bai sani ba. Sannan sai ka zo ka tura masa link ɗin bidiyon, ka ce kalli yadda ake samun kuɗi. Sai ka ce amma na ga link ɗin application ɗin, ga nan application ɗin, ya danna download. Daga ya zo ya danna downloading, daga ya zo ya danna download, to application ɗin zai yi download ne, sai ya nuna masa inda zai sa number sa kawai ya rijista direct. Yana gama ya rijista, za su tura maka wancan 250 ɗin nan. To haka haka wannan dabaran ita ne na yi ta yi, na yi ta ma mutane, shi yasa har na samu wannan 250 ɗin. Wannan ita ce dabara, babbar dabara ne. Da Allah dan uwan, wannan bidiyon ya burge ka, da Allah ka danna min liking. Wannan shine ƙarshen bidiyon nan. Idan kana da tambaya, za ka yi biyo ne a shafi na Instagram, ko kuma za ka iya gaya min a cikin comment ɗin bidiyon nan. Mun gode.